Matar ƙwarai ita ce matan da in mijinta hankalinsa ya tashi ya dawo gida, to za ta yi duk abin da za ta yi ta kwantar da hankalin shi. A Khadija tana kwantar da hankalin manzon Allah ne, saboda annabi ya samu tashin hankali ganin mala'ika Jibrilu da ya dawo gida hankalinsa a tashe, sai Khadija take cewa abishir albishirinka, fa wallahi la yuhzinuka wa la yahzunuka Allahu, kamar inda ya sa a nan. Asali la yuhzinuka, la yuhzinuka Allahu abadan, har abada Allah ba zai bakanta maka rai ba. Me yasa? Sai ta ce ga dalilai, innaka latasilur rahima, kai mai sada zumunci. Kaga in an ce sada zumunci, kyautatawa ga makusanta, kaninka, wanka, baffanka, kawunka, duk alherin da kake mar ana ɗaukar shi a matsayin sada zumunci, saboda kana gyara dangantaka tsakaninku. Sai ta ce wa tahmilul kalla, kuma kana ɗaukan nauyi. Alkallu shine as-saqilu da larabci, as-siqlu, wato yadkhulu fi hamlil kallil infaq ala dha'if. Manzon Allah yakan ɗora ma kansa abin da yafi ƙarfinsa, ya dinga ciyar da talaka, duk inda ya gama ya ce kai zo, ya ɗauko shi, wa hakkin da ba nashi ba annabi ya ɗauki ya ɗauka. Shi yasa ta ce kana ɗaukan nauyi, kana ɗora ma kanka abin da Allah bai ɗora maka ba, saboda tsaban tausayin manzon Allah. Wa taksibul ma'dum, kuma kana samarwa ga marashi. Wannan kalmar ta samu fassara daban-daban. Aka ce ma'anahu taksibul malal azima alladhi ta'jazu anhu ghayruka, zaka wahala ka samo abin da baka da shi, sannan kuma ka batar da shi ga wasu mutane. Wato kana wahalan samo abin da babu, shine taksibul ma'duma, ka yi wahalan samo abin da baka da shi, sannan ka rabar da shi ga mutanen da ma ba alaƙa tsakaninka da su, ba ‘yan uwanka ba, ba abokanka ba, amma sai ka yi alheri. To wannan dama larabawa asali idan kana da wannan hali ana yabonka a kai. Za ka gani ta bayanin al'imamun Nawawi da yake sharhin wannan hadisin. Ta ce wa taqrib baifa, kuma kana liyafa ga bako. Idan annabi ya bako yana masa liyafa. Liyafa ma alama ce take nuna halin kirki. Ta ce wa tu'inu ala nawa'ibil haqqi, kuma kana taimakawa akan musibu idan dai na gaskiya ne. Wato idan musiba ta samu mutum, in ya zo gidan annabi to annabi zai taimaka mishi. Amma ka'ida musibar akan me? Idan akan gaskiya ne. Kamar misali mutum ba zai satan dukiya a kama shi a ɗaure, a ce to ya ka nemo, sai ya zo gidan annabi ya ce ka fanshe ni. A'a, kaga shi yasa Khadija take cewa kana taimakawa akan musiba in ta gaskiya ne. Saboda ka duk mutumin da ya shiga damuwa in dai akan gaskiya ne, in ya zo wajen manzon Allah annabi zai taimaka mishi. Ta ce to duk waɗannan abubuwan da kake yi babu yadda za a yi a dalilinsu Allah ya bari wani abu ya cutar da